Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka da alkhairi a ciki. Kai, ina wanda aka ce maka koriya mai kaman wannan ko huka bi in sha'a ja'ala laka khairan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك
Malam Sa'adu, sanda ƙoƙari, san Malam Sa'adu, masha Allah, sanda ƙoƙari.
جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Barakallahu fik. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce tabaraka ai takasara khairullah, alkhairan Allah sun yawaita. Allazi in sha'a ja'ala laka khairan, wanda shine in ya so zai sanya maka alkhairi min zalika daga wannan. Ai allazi qaluhu min alkanzi, suke cewa me yasa kana annabi amma ba mu ganka da kanzun ba? Aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha. Wannan magana da suka faɗa, a'a, kai me yasa baka abin ga an ce maka koriya mai kaman kofin nan? Na'am, wannan magana da suka faɗa, to ina ga shiga ta nan, to ya kawo wanda take da kyau kawai, ce ya kawo mai kyau kawai in tana da kyau. Na'am, waton suke tuhuman manzon Allah, in kai annabin Allah ne a fito maka da wata taska muga kana ta ɗiba kawai kana ta'ammuli da shi. Sai Ubangiji ya ce in na so zan fitar masa da taska, amma ba haka nake yi ba. Kaga anan ba su da wani dalili na cewa su kalubalanci manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Sai suke cewa min zalika, a fitar maka da jannatin, wasu irin gonaki, tajri min tahti hal anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin benayenta. Ai fi duniya, muna so a fito maka da aljanna a cikin duniya. Li'annahu sha'a an yu'tiyahu iyyaha fil akhirah. Allah ya ce zan bashi, amma sai a lahira za mu fitar da aljanna. Wa yaj'al laka qusura, kuma a sanya maka manyan benaye aidan kuma. Wa fi qira'atin isti'nafan bir raf'i, isti'nafan ana karanta shi bir raf'i, qusuran ko qusur, aka maka benaye wanda waɗannan benayen sai su zama su ne gidajenka. In an zo a nuna cikin anguwa a ce wannan anguwan annabta kenan, anguwan annabawa. To abin tambaya a nan shine, shin Allah ya taɓa aiko wani annabi ya mai haka? Kaga wannan abin tambaya ne na farko. Su kafirai sun yadda Annabi Adam annabin Allah ne, Annabi Ibrahim annabin Allah ne, Annabi Musa ma annabin Allah ne. To amma me yasa babu wani annabi daga cikin annabawa da Ubangiji ya taɓa mai haka, ku kuma kuke cewa sai haka ya faru akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan akwai nau'i na rashin adalci da kuma rakaka na hauka irin na kafirai. Shi haka kafiri kullum yake, yau in ya fito da wannan, gobe ya fito da wannan, jibi ya fito da wannan. Wannan kuma jama'a wajibinmu ne wato mu fahimci cewa wannan addini na musulunci zaɓi ne Ubangiji ya yi mana. Allah ne ya zaɓe mu a cikin halittunsa guda 1000 masu rai. Ina nufin waɗanda suke cikin duniya. Allah yana da halittu guda 1000 waɗanda suna da rai. 600 suna cikin ruwa, 400 suna kan tudu. A cikin 600 nan na ruwa, waton da kuma 400 na tudu, sai Ubangiji ya fifita guda uku rak. Uku kawai Allah ya fifita a cikin halittun shi. Allah ya fifita guda uku.
Na'am. Jamilu kujera mai ɗan kyau sai zauna.
Na'am, Allah ya fifita guda uku daga cikin halittun nan nashi. A ciki sai ya fifita mutum, daga mutum sai mala'ika, sai aljani. Kaga wannan keɓanta ce ta Ubangiji da ya ɗaukaka kai maka wannan. A cikin mutane Sai Allah ya fifita musulmai. A cikin musulmai sai Allah ya fifita wato muminai. A cikin muminai sai Allah ya fifita salihai. A cikin salihai sai Allah ya fifita waliyai. A cikin waliyai sai Allah ya fifita annabawa. A cikin annabawa sai Allah ya fifita manzani. A cikin manzani sai Allah ya fifita guda 25 a cikin Alkur'ani. Shine Allah ke cewa minhum man qasasna alayka. Na'am. Daga cikin annabawa akwai wanda muka baka labarin su, wa minhum man lam naqasus. Daga cikin kuma akwai wanda ba mu baka kissoshin su ba, baka da labarin su. To sai Allah yake gaya mana sai ce wa kallama Allahu Musa takalima. Kaga wannan miza ce, daraja ce, ɗaukaka ce. Allah ya ce na yi magana da Annabi Musa magana. To wannan darajoji ne Allah ya fifita annabawa 25 cikin Qur'ani. A cikin 25 sai Allah ya fifita guda biyar. Aka fifita Annabi Nuhin alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, Annabi Ibrahimu alaihi salam, sai aka fifita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darajoji da Ubangiji ya halitta. To a nan kai a matsayinka na musulmi, in ka tsaya kai nazari, da fa Allah ya so da cikin dabbobi zai kai ka, da ya so da cikin kafirai zai ajiye ka, da ya so da cikin batattu zai kai ka. Amma sai Allah ya yi maka duk wannan arzikin. Don Allah in baka gode ma Allah ba, wa zaka gode ma? Eh, wa zaka gode ma? Babu wanda zaka gode ma. Don haka jama'a, wajibi ne mu gode ma Allah, mu kuma bi Allah, mu yi wa Allah da'a gwargwadon abin da muke iyawa. Na'am. Wai da Allah ka kusura, a sanya maka manyan benaye. Bal bari wannan zancen, kazzabu bi sa'ati, sun ƙaryata da tashin alkiyama. Wa atadana liman kazzaba bi sa'ati sa'ira. Allah ya ce mu kuma sai muka tanadi wuta mai tsananin huruwa ga duk wanda ya ƙaryata da ranar alkiyama. In ka ƙaryata alkiyama, to dama makomanka wuta ne. Shine naran musa'ira, wuta ce mai tsananin huruwa, ai mushtadda, mai tsananin ruruwa. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin, ita wannan wutan idan aka hango ta daga wuri manisanci, to sami ulaha taghayyuzan wa zafira, da ka zinki jin ruguginta da kuma amonta, tana cewa ina wanda ya bauta ma wani Allah, ga Allah yau zai ga fushina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita wannan wutan jama'a, kafin ɗan adam a sa shi a wuta, an ce in an ɗauko shi sai tsoka gaba ɗaya sai ya zube, tsokan jiki ba gaba ɗaya, tsoka sai ya zube. Idan tsoka ya zube, sai a bar ƙashi ƙwarangwal, sai a sake tufatar da shi da wani tsokan ya sake zubewa. Haka sai ya faru ɗaiɗai so 70 jama'a. So nawa? So 70. Kaga wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana azaban Allah ba ta da daɗi. Wallahi azaba ba ta da daɗi. Allah ka tsare mu daga azaba. Kuma ita nadama, gwamma ka yi nadaman duniya da ka yi nadaman lahira, domin ita nadaman lahira la tazalu wa la tanqadi, ba ta gushewa ba ta yankewa. Amma nadaman duniya ba ta daɗewa, za ta wuce. Don haka jama'a, mu daure duk wahalan da za mu sha, mu daure mu sha wahalan nan, mu bi Allah, sai mu zauna lafiya. Amma in muka sake al'amuranmu suna caccanzawa haka, to a ƙarshe ba fa za mu ji daɗi ba. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya mana kariya daga dukkan miyagun ƙaddarori. Allah ya mana arziki da riko ga wannan addini na Islama, da Allah ya mana waton gamon katar da samun kanmu a cikin wannan addini. Mu mun samu addini ne bi gairi istila'i ahadin minan nas, ba tare da wani ya mana kira ba ko wani ya mana kaza ko a'a, a cikinsa Allah ya sa aka haife mu, aka haifi iyayenmu, aka haifi kakanninmu da kakannin kakanninmu ma gaba ɗaya. Shigowar addinin musulunci ƙasar Hausa yau ana maganar shekara 1300, shekara 1300 shigowar addini nan ƙasan. To kaga nan ƙasan ba baƙo ba, addinin musulunci ba baƙo ba ne anan, ɗan gida ne. Saboda duk magabata sun yi iyakar nasu ƙoƙari, wannan ya tafi, wannan ya bar ma wannan, wannan ya tafi, wannan ya bar ma wannan. To yanzu ƙoƙarin da za mu yi jama'a, kada mu bari fa wutan ta mutu a hannunmu. Wallahi duk wanda ya bar garwashi ta mutu a hannunsa ya ji kunya. Dole ne mu tashi tsaye a ɗi'u wajiddu wala taksalu wa antum ila rabbikum turja'una. Wala taksalu fahiyarul wara qalilun min al-laili ma yahja'un. Dole ne mu tashi tsaye mu yi abin da za mu iya yi. Allah ya mana arzikin haka.
Idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan ka hango wuta daga bigere manisanci, sami'u laha taghayyuzan wa zafira, sai ka zinki jin ruguginta da kuma sauti mai tsanani. Ai samma a taghayyuz, idza ra'atu ay ru'yatahu, idan ka ganta ido da ido za a nuna maka ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sai ce wa idza ulqu minha makanan dayiqan.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كان على ربك
Kanat lahum jaza'an wa masira.
لهم جزاء ومصيرا.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka wurga su a cikin wani wuri mai kunta kunta, bi tashdidi wa takhfif, bi an yudayyika alaihi, wurin ya kunta ta gare su. Wa minha halun makanan, wato hali kenan, ai halu kaunihin kenan, halu kaunihi makanan dayyiqan, makanan li'annahu fil asali sifatun lahu, wannan shine siffa na inda za a sa bayi, Allah ya tsare mu. Muqarranina, suna abin daddaurewa. Subhanallahi. Ay jumi'at aydihim ila anaqihim fil aghlali wat tashdid litakasir, an hada hannaye da kafafuwa an sa musu ukumi a ciki, za a dinki ɗaukawa ana wurgawa ciki. A'udhu billahi, Allah ya mana kariya. Da auhuna lika subura, sai kai suna ta kan cewa halaka halaka. Fa yuqalu lahum, lokacin da mutum yake kururuwa yana ya wailate alama farat fi jambillah. A nan duniya in ka shiga matsala kana yin kururuwa sai makwabta su kawo ɗauki, haka ne? Amma a lahira lokacin da ɗan adam zai ihu ya yi kururuwa, bari mu ji amsan da za a bashi. Lokacin da yake da auhu nalika subura, sai a ce la tad'ul yawma suburan wahida. Ai malam, yau karka ce halaka ɗaya, ka ce karka ce yau kana cikin bala'i, a'a, ka ce kana cikin bala'o'a, ba mai lallashin ka wallahi, babu shi. Shine ma'anan da ahu na'am, la tad'ul yawma suburan wahida, kar ku kira waton halaka ɗaya, wada'u suburan kathira, ku kira halake halake masu yawan gaske. Wannan abin musiba ce babba. Sheikh Abdullahi Gwandu taghammadahu Allahu bi rahmatihi, a Sheikh Abdullahi taghammadahu Allahu bi rahmatihi, wato ya kasance, na'am, a aje a tada injin, ai da sauri a tada injin, tunda da an ta ina ga an tada shi kenan yau, ai shi kenan, bari a tada injin. Na'am, Shehu Abdullahi Gwandu yana siffanta mana matsayin matsatsan taron alkiyama, ya ce ya fi a sa, ya fi kibiya a cikin kwari saboda tsananin matsatsa. Ya ce kai wallahi ya fi a sa kusa a katako, matsatsan ya fi a sa kusa a katako. Ya ce a wannan lokacin, Imamu Sayudi rahimahullah yake cewa a lokacin da za a buƙaci ana son a ɗauko mutum cikin wannan taron na alkiyama, ya ce wallahi gwamma a ciro shi gaba gaba, abin ya fi sauƙi, saboda kafan kaɗai akwai sama da kafa 100,000 a kanta. Matsatsa yayi matsatsa, tsananin yayi tsanani. To shine saka da mutane suna ta kururuwa, suna ihu. Da haka aka kira ranar alkiyama da yawmat tanadi, ranar kururuwa. Duk wanda ya sha tafi ciki ne yayi ihu, yayi ihu, fa wallahi ba mai lallashinsa, babu mutum ɗaya da zai lallashe ka cewa ne ya kamata kaza, ya kamata kaza, laysa al'amru kadhalika. A nan duniya ne ake samu, kuma an bar duniya. Ta halla an muru'atihi wa walla ani duniya fa halun ba'da hali. Dan haka wala yugunihi yawmun gairu dinin wala walam tuhjibhu mu'tharatul manali. Abinda duk ba addini ba ne ba zai maka amfanin komi ba. Dan haka wajibi ne mu riƙe addinin nan kam, duk wahala, duk rintsi, kada mu yadda mu saki addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen alkiyama wanda ya riko da addini kamar wanda ya riƙe garwashin wuta, haka zai zinkiji, kamar wanda ya riƙe garwashin wuta.
Yanzu ku diba ku ga yau da safe irin labarin da muka tashi da shi mara daɗi, labari na takaici, na bakin ciki, a ce gwamna irin na Kano ya zo ya ɗaure ma fasadi da sabon Allah gindi. Wannan abu ba mu ji daɗinsa ba wallahi ko kaɗan. Ya cutar da mu, ya cutar da addini, ya cutar da al'umma ta. Muna roƙo a matsayinsa na ɗan adam, Allah ya gaggauta shirya shi ya dawo. Shi ko Malam Aminu Daurawa, muna mai addu'a, ƙoƙarin da ya, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ka karkato zuciyarsa ya dawo abubuwan nan da suka fara na alkhairi a ci gaba da tafiya. Wannan wajibi ne wannan bawan Allah a jinjina masa. Ya fuskanci ƙalubale mabambanta, ya fuskanci ƙalubale da haɗura na rayuwa, wallahi sai ka tausaya mai. Amma kullum gwamnati bita da kulli take ta mai. Akwai abubuwa da yawa da ya danne wanda bai faɗin su, ya daddanne al'amura mabambanta. To kun ga ala ayi hal, irin wannan rayuwan dole sai an yi haƙuri. Wanda duk ya ce ya ba Allah rayuwansa, to dole ya fuskanci ƙalubale. Annabawan Allah, su Annabi Yahaya, su Annabi Zakariya, su Annabi Ash'iya, su Annabi ga sunan, sun haɗu da ƙalubale fiye da kima. Mu kalli Annabi Musa, rayuwansa a fa cikin ɗemuwa Allah ya karɓe shi. Annabi Musa ko da yawa fati a cikin ɗemuwa, fi ayyami ti, a ciki Allah ya karɓe shi. Kun ga anan yana nuna mana shi fa addinin gaba ɗaya gwagwarmaya ce, gaba ɗaya addini gwagwarmaya ce. Don haka wajibi ne mu fuskanci wannan gwagwarmaya, mu riƙe ta hannu bibbiyu, mu samu abin da muka samu, Allah ya mana arziki mu cika da imani. Shine babban abin da muke fata. Ran da duk muka yi sakaci da wannan al'amarin, wallahi shaidan zai zo ya mana wuf guda kuma ya wuce da mu. Don haka dole sai an kai zukata nesa. Muna kira ga babban malami Shek Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya lallashi zuciyansa ya dawo kan wannan matsayi na Hizba, ya kuma ci gaba da ƙoƙarin da ya saba yi. Domin in Allah ya mana arziki ya dawo, abin zai sassauta matuƙar gaske. Eh, zai sassauta matuƙar gaske. Yau fa an wayi gari yau da safe a garin Kano, 'yan daudu da mutanen banza har sun fara zuwa suna ƙone ofishin Hizba. Kwarai da gaske, Kano tana son ta zama wani sansani na fitsararrun mutane, saboda ai dama Kano ita ce cibiya a Afirka gaba ɗaya. Shek Muhammadu Bello cikin Infaqul Maisur ya faɗa mana haka, ya ce a cikin ƙasashen Hausa bai san ƙasan da Allah ya mata albarka kamar Kano ba. Haka Shehu Muhammadu Bello ya faɗa. To kun ga wannan albarkan, dole kuma in an samu albarka a samu ƙalubale. Turawan duniya gaba ɗaya sun ɗauko ido sun ɗora ma Kano ne, kuma sun ɗauko ido sun ɗora ma wannan bawan Allah Malam Aminu Daurawa. Wallahi wancan satin yana wani bayani kamar kai mai kuka, ya ce yanzu haka Faransa tana tuhuman shi, Amerika, Ingila, ina ne, cewa wai ya hana mutane su sakata su wala a garin Kano. A buge shi a waje, a buge shi cikin gida. Idan aka fito wajen operation, za su tafi wajen kama masu laifi. A taƙaice fa motocin Hizba sai sun yi karo-karo a zuba ma mota mai, wallahi sai sun yi karo-karo. To don Allah jama'a, da me za a ji wannan? Kuma wannan aiki na addini wajibi ne kowannenmu ya ba kansa shawara, ya ba kansa shawara. Yanzu kun ga irin wannan zama da muke yi, wani zai mamaki ce wai wa ke ɗaukar nauyin zaman? In yanzu gwamnati ne take so ta shirya taro kamar wannan, don Allah a naka tunanin miliyan nawa za a wari? In gwamnati tana son ta tara irin wannan taron a yi awa ɗaya ana tattauna, don Allah nawa za a kashe? Ka gani? Kuma a tashi ana faɗa ana ɓace-ɓace. Amma ku diba ku ga abinda Allah subhanahu wata'ala yake mana a kullum, a kullum ba. Yanzu ga tafsiri nan tafi, wanda duk bai fito da wuri ba to bai da wuri cikin masallaci, sai dai a waje. Saboda me? Saboda albarka da kuma matsayi na addinin Musulunci. Kun ga wannan, wallahi ba abinda za mu yi ma Allah sai godiya. Amma tabbas addinin mu jama'a yana buƙatan taimako, wallahi ana buƙatan taimako. A yau tsakani da Allah ƙarfin mu ya ƙare. Abin takaici da bakin ciki shine yanzu anguwa kamar wannan anguwar ba mu da wani gida personally wanda za a ce wannan gidan mutumin da ya musulunta a yan uwa ne suka koro shi da shi da iyalinsa, to ga gida da zamu bashi. Muna da guda? Babu. Amma da kunne na naji wani fasto a Jos yana cewa, shi da kansa ya bugi ƙirji ya ce wallahi in mutum 1000 za su shiga addinin Kirista a Najeriya, a Filato. Ya ce a yau ya ɗauki alkawari dukansu zai ba kowanne wurin zama kuma zai sama mai aikin yi. Mutum ɗaya fa, kuma wannan mutum ɗayan ba a san shi ba. To mu jama'a, don girman Allah, ina za mu da kanmu ne? Abinda kullum muke cewa, ai ba mu da kuɗi, in Allah ya ba mu. Wallahi su waɗannan mutanen sun fi mu talauci, amma a haka suna juhudul muqil. Irin wannan duk mako Lahadi in yayi, in za su tafi wurin ibadansu, sukan yi ƙoƙari kowa ya ga abin da ya riƙe don ya je ya bayar, a samu a kankamta, a samu abin da ake. To amma mu yanzu muna haka babu. Yanzu da za mu buɗe wani asusu mu ci gaba da karo-karo ana samun kuɗi, abin baƙin ciki da takaici, sai ka ga wani ya zo ya zagayo ta baya, wai a ranta mai kuɗi. Don Allah ka irin wannan. Don Allah na zo ne a ranta mun kuɗi, na ga wata bazaura, ina son in ƙara in biya sadaki. Ka ji baƙin ciki. Akar makalla, haka ne ko ba haka ba? Kaga yanzu in ba mutane mu ba, ina za ka samu wannan? Ko ya ce wai zai canza mota. Ta canza mota dole ne? Canza mota ba dole ba ne. To iri irin wannan banda takaici da baƙin ciki, wallahi jama'a, babu abin da yake ƙara, ba abin da yake ƙara ma a wannan ƙasan. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauyi na alkhairi. Allah ka kawo mana sauyi na alkhairi. Allah ka kawo mana sauyi na alkhairi. Subhanahu wata'ala ya ce, kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, azalika khairun, shin wannan shine alkhairi? Ai almadhkuru min alwa'idi wa sifa, wanda aka ambata na daga kyacewa da kuma sifa. Khairun shine mafi alkhairi, am jannatul khuldi, ko aljanna ta dawwama, allati wu'idal muttaqun, wanda aka yi alkawarin ta ga masu tsoron Allah. Kanat lahum jaza'an, ita wannan aljanna ta kasance ita ce sakayya, wa masira, kuma ita ce matabbata, ita ce matafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu, ya tabbatar da dugaduganmu akan wannan hanya. Allah maɗaukin sarki ya yi mana muwafaka. Allah maɗaukin sarki, muna roƙonka ka ba mu waton gida cikin aljanna firdaus. Allah maɗaukin sarki, ka rufi asirin mu duniya da kiyama. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan taro namu, Allah maɗaukin sarki ya tara mu cikin rahama. Allah ya tara mu cikin aljanna firdausi. Allah ka rufi asirin mu duniya da kiyama. Insha Allah ta'ala, wannan gaba da muka tsaya shine ƙarshen tafsirin mu na wannan shekara insha Allah ta'ala. Sai kuma bayan sallah in Allah ya nuna mana, za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Suratul Furqan, za mu tashi aya ta 15 daidai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin al'amuran mu baki ɗaya. Allah ya kare mu daga miyagun ƙaddarori da fitinona da bala'o'a. Abu na biyu, muna fata insha Allah ta'ala za mu shiga watan Ramadan. Wannan wata na Ramadan wata ne na addini, wata ne na karatun Alƙur'ani, wata ne wato na yaƙi da shaiɗan, wata ne na santance damatsu don ibada, wata ne na taimako, wata ne na kirki, wata ne na tsare sallan jam'i, wata gashi nan ne. Allah ya yi ma wannan wata albarka matuƙar gaske. To jama'a, mu tashi tsaye. Abin mamaki, duk masallacin da aka isko ana sahu biyu ko uku, in a Ramadana ne sai an kai sahu 10 ciki. Amma abin baƙin ciki, ranar jajibe da kawai sai ga masallaci ya tsiyaye. Ina masallatan? Ba inda suka tafi, suna nan wallahi kwakwancen su. Dama abin ba damun sai ba. Kaga wannan shi ma abin takaici ne da baƙin ciki. Wuraren baɗala, wuraren barna da yawa a cikin Ramadana zaka ga wuraren haliyatan, amma abin baƙin ciki, da fa an sha ruwa shikenan sai kaga wurare sun koma kuma suna cika. Wannan shi ma abin baƙin ciki ne. Muna roƙo Allah ya shirya mu, ya shirya mana. Allah ka tsare mu daga wannan miyagun ƙaddarori da baɗala da ake fama da shi. A wannan wata na Ramadan da zai shigo, mu yi ƙoƙari kamar yadda malamai suka ɗora mu a kai: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah fi wa yas'al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙari jama'a, muna kan munasaba ta shigowar Ramadan. Me Ramadan? Ya ake tabbatar da watan? Bayan ganin wata, me ya kamata mu yi? Da ya za mu fara raye darensa na farko? Me ake buƙata mu ci gaba da yi? Yaushe ake yin niyya, kuma yaya ne niyya? Wannan duka mu yi ƙoƙari mu bibiyi malamai masana su koya mana shi. Me farillun azumi, me sunnonin azumi, me mustahabban azumi? Muna buƙatar duk mu san wannan. Me ke gyara azumi, me ke ɓata azumi? Wannan dole ne mu yi ƙoƙari mu bibiyi Malamai su nuna mana don mu san yadda za mu fuskanci wannan al'amarin gabaki ɗaya. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a. Da yawa masu azumi ba su da komai cikin azumin su san yunwa kawai. Wa rubba qa'imin bil laili laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Da yawa masu tsayewan dare ba abin da suke samu a wurin Allah sai rashin bacci kawai, ma'ana babu lada ciki. To kar mu zamo cikin irin waɗannan mutanen jama'a. Mu yi ƙoƙari mu ajiye komai, mu je mu tambayi masana su gaya mana yadda ake azumin nan, ta yaya za mu fuskance shi, ta yaya za mu raya dararensa da ranakunsa, ta yaya azumin mu zai amsa sunan azumi. Wannan yana da kyau mu yi ƙoƙari mu ƙara neman ilimi akan haka. Duk da alhamdulillah duk shekara ana yi, to amma kuma ba zai hana a tunatar da kai wani abin da watakila ka manta ko ya kwanta maka ba. To wannan yana da kyau mu yi ƙoƙari mu tashi akan wannan ɗabran azima. Abu na biyu, kamar yadda aka ce wata ne na kyauta, wani tanadi muka yi jama'a na ciyar da abincinmu? Don manzo Allah ya ce ayyuhan nas, sai annabi ya ce afshu salama bainakum, afshu salam wa at'imu ta'ama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Ku dinki yin sallama tsakankaninku. Sai annabi ya ce wa at'imu ta'ama, ku dinki ci da abinci, ku dinki yawan ciyar da abinci jama'a. Wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku dinki sallan dare alhali mutane suna ta bacci. To in kun tsare wannan, tadkhulul jannata bi, za ku shiga aljanna cikin aminci. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Sa'annan a cikin wannan wata na Ramadan akwai wani dare, suna ne daren Lailatul Qadr, khairun min alf shahr. In Allah ya maka arziki ka same shi, wasu sun ce yana 10 na farko, wasu sun ce yana 10 na tsakiya, wasu sun ce yana 10 na ƙarshe. Dalilin da yasa aka kakkasa, kawai ana son mu raya watan ne gaba ɗaya. In mun raya watan gaba ɗaya, to mun dace da daren Lailatul Qadr. Allah ya ɓoye mana daren Lailatul Qadr cikin dare ne ba da banza ba, don mu ƙara himma. Kamar yadda ya ɓoye salatul wusda a cikin salloli, kamar yadda ya ɓoye sa'ar ijaba a ranar Juma'a, kamar yadda ya ɓoye ismullahi al'azam a cikin sunayen Allah 100 ba ɗaya. Wannan Ubangiji ya yi haka ba da banza ba, don mu samu mu haɗa su gaba ɗaya mu kiyaye su. Allah ya ba mu ikon dagewa, Allah ya ba mu ikon dagewa. Sa'an nan ana sahur, ana buɗe baki. Yana da kyau mu ƙara bibiya mu ga wani lokaci ake yin sahur, wani lokaci ake yin buɗe baki. Wannan shi ma ya kamata mu kiyaye. Abu na gaba, mu kiyaye sallan tarawihi. Sallan tarawihi cikin watan Ramadan sunna ce mai ƙarfi, mu dage. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tarawihi. Wa fihi qad salla nabiyyur rahama fi lailatin aw lailatayn fa'alama. Mu dage jama'a mu yi tarawihi, kuma kada mu fara tarawihi mu bari. In an fara sallan tarawihi da kai, ka daure tun daga daren farko har a ƙare Ramadana, kar ka yi fashi. Hadisi ya tabbata, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya fara tarawihi daga farko zuwa ƙarshe, ranan ƙarshen nan, to ba za ka tashi daga wurin ba sai Allah ya gafarta maka duk zunubinka gaba ɗaya. Don haka kada mu yi wasa da tarawihi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Bayan tarawihi sai kuma ƙiyamun laili. Ana buƙatar mu tsare sallolin dare. Dan ka yi shafa'i da wuturi a cikin tarawihi bai hana in ka tashi da daddare ka ci gaba da yin nafilfilin ka, babu laifi. Dan haka wannan ba matsala bace, ba laifi ba ne. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a kuma ka sa mu yi muwafaka. Sa'annan bayanai dai akan azumi ba karewa yake ba, illa iyaka za mu takaita a nan, saboda ko cikin watan Ramadana din kullum cikin bayanan ake, kuma har a kai lokacin da za a yi bayanin falalan 10 na ƙarshe, da lokacin da za a yi bayanin sadakan fidda kai, da lokacin da za a yi bayanin sallan idi, da sauran dai al'amura mabambanta. Allah maɗaukin sarki ka sanya albarka, ka sanya alkhairi a cikin wannan rayuwa ta mu baki ɗaya. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. A haɗa da wannan, haɗa da Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Addinin Musulunci, to ya samu matsin lamba daga yan uwan shi waɗanda suka nemi su kashe shi. Wannan yasa ya gudu ya dawo a nan jihar Zamfara. Yanzu haka ya ce ba shi da aikin yi, amma yana neman jari wanda zai sana'a ya tsaye kanshi, don ya kasance tsaron kanshi haka nan ya ci gaba da barace-barace.
Na'am. Alhamdulillah. To na'am. To kafin a shiga tambayoyi, muna yi wa Allah godiya bisa ga waɗannan saƙonni da aka ji.
Musamman 'yan kwamitin wannan tafsir, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kuma ina fatan al'umma sun ji wannan bayani kunne a buɗe. Dama ce da aka samu da kowa zai yi waƙafi ma mahaifin shi ko mahaifiyarsa ko 'ya'yanka da suka rasu ko matanka ko wani naka. Kana iya duk abin da za ka bayar ka ce to Allah maɗaukin sarki ya kai musu lada. Abin da ya sa wasu bayin Allah suna ganin cewa sa tafsiri a cikin gidan rediyo muhimmancinsa yana son mahaifi na ciyarwa. Dalili kuwa, da yawa sukan samu gyara addininsu da albarkan wannan tafsirin. Wasu kuma masu ciyarwan sai ka isko kuma su ne suke ba da gudunmawa. Don haka ana son a haɗa biyu gaba ɗaya, ka ba da gudunmawanka kuma ka yi ƙoƙari ka yi ciyarwar Ramadan. In mun haɗa biyu, abin zai fi mana sauƙi. In kuma guda Allah ya baka iko, to ka yi ƙoƙari ka riƙe, amma kowanne yana da nasa muhimmanci personally. Don haka Allah Ubangiji ka ba mu ikon taimakawa, Allah ka ba mu nasara da sa'a. Kuma ka ji abin da ake buƙata na kuɗi shine naira 1,500,000. In mun kalli irin yawan da muke da shi, sai mu ga wannan ba fa wasu kuɗi ba ne. Amma kuma abin mamaki, in ba mu yi sa'a ba sai an yi zufa kafin a haɗa waɗannan kuɗi, wanda a mutum guda nan cikin mu sai ka yana da akawun akwai naira miliyan kaza ciki. Za ka yi mamakin wannan sosai. To don haka kada mu yi wasa da irin wannan garaɓasa, musamman lada ne da ake samu ƙofa a buɗe a cikin wannan wata na Ramadan. In mun samu mutum guda da zai iya ɗaukan wannan nauyi, to muna mai maraba. In kuma ba a samu ba, to kowannenmu ya yi ƙoƙari abin da Allah ya hore masa ya aiwatar da shi, don fatan mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka nuna mana, kuma Allah ka sa mu yi muwafaka. Tabbas hakikatar amri, al'umma da yawa suna amfana bisa ga karance-karance da ake a wannan makaranta namu mai albarka. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala ya ba mu ikhlasi, Allah ya sa mu yi saboda neman yardan shi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, kuma Allah ya saka da alkhairi. Ga bayin Allah suna ta kan kwararowa suna kawo sadakoki, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya dube mu da rahama. Na to ga wani bawan Allah ya kawo naira 5,000, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Na'am, to muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya sa albarka cikin wannan al'amari. Sai na biyu, wannan bawan Allah da ya musulunta, wannan bawan Allah da ya musulunta mai suna Musa, tabbas ya zo ya same ni ya yi mun duk bayani. To da ya haɗu da tsangwama can garin nasu, sai wani malami mutumin arewa ne ya ba shi shawara, ya ce ka dawo jihar Zamfara, saboda nan in sun gane za su iya kashe ka. To shine ya yi hijira, yana nan wajen tashar Magami, wani bawan Allah ya ba shi wurin zama. To ya ce da ya ta yawo, sana'an da ya iya gyaran jirgin ruwa, nan kuma babu jirgin ruwa, sai kuma gyaran AC. To mutum nawa yake da AC a nan? Kaga aikin ba kankani ba ne. To don haka ya ce shi yana bukatan ya iya kiwon kaji irin wannan na broilers. Shine yake neman bayan Allah su taimake shi da ɗan abin da zai samu. Yana da ɗan fili can inda aka bashi ɗaki wanda zai iya killace kajin nan, kuma insha Allahu ya ci gaba da wannan kiwo don ya samu, yana da ɗiya guda biyu, ya samu ya tattaro 'ya'yan nan nasa ya dawo da sunan don ya ci gaba da rayuwa. Muna roƙo Allah ya tabbatar masa da musuluncinsa, Allah maɗaukin sarki ya riƙe masa, Allah kuma ka ba mu sa'a baki ɗaya. Wannan ba Allah, kamar yadda muka gani gashi nan, suna ne Malam Musa. Malam Musa, kana iya miƙewa tsaye jama'a su ganka. Na'am, to yawa, masha Allah, wa alaikum assalam rahmatullah. To wannan shine Malam Musa, alhamdulillah. To shikenan, ba komai, a zauna. Ce mai ya zauna. Na'am, masha Allah. To Malam Musa bai jin Hausa jama'a, Turanci yaka ji da kuma yarensu. Don haka muna roƙo Allah ya ba mu ikon taimakawa. Wanda duk Allah ya hore masa ya ƙoƙari a taimake shi da abin da Allah ya hore. Allah ka ba mu ikon taimakawa. Na'am malam, ina ga shikenan, alhamdulillah. Sai na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, da Allah yana son a mishi bayani da ake ciyar war kafara, kuma ko kana iya baiwa ɗan uwanka ko sai dai buƙaci?
Na'am, ciyarwan kafara yadda ake yin sa shine za a ciyar da miskini 60, kamar yadda hadisai masu tarin yawa suka tabbatar mana da shi. Idan mutum kafara ta kama shi, kafara na akwai ta kisan kai, akwai ta azumi, akwai ta zihari. Waɗannan duk kafarori ne da ake yi, da sauran kuma kafarori a musulunci. To kafaran azumi, wanda watan Ramadana ya kama sai ya ci abinci da gangan, to zai rama 61. Na farko zai yi rankon wannan ɗayan da ya ci da gangan. Na biyu kuma zai yi kafaran wannan 60. Kafaran nan akwai zaɓi guda uku zuwa huɗu. Zaɓi na farko, In ma dai ya ciyar da miskini 60, shine aka fi so. Na biyu, ya ɗiyanta bawa. Na uku, in babu duk wannan, to sai ya yi azumi. Azumi shine cikon na uku. To kaga azumi ya zo a ƙarshe ne. Don haka in Allah maɗaukin sarki ya hore maka wadata, to ciyarwan duk shine al'afadal. Idan kuma ka zo zaka ciyar, kana iya ba ɗan uwanka, wannan babu laifi. Domin wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya afka wa matansa da rana a cikin Ramadan. Sai labari ya zo, sai ya je gaya manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa, toron ko da kafara ya kama ka. Ce, Rasulullah, banda abin da zan yi kafara. Baka da shi'i, baka da shi'i. Kuma wallahi ya Rasulullah, azumi 60 ba zan iya yin su ba yanzu, ina fama da matsala. Ya ce abin da zan ci a gidana ma babu shi, banda abin sahur balle buɗe baki. Al'amari yayi nauyi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida, ya ɗebo dabino mai yawan gaske. Sai ya ce masa, ga dabino nan na kawo maka, sai ka je ka yi ta auna tiyoyi, ka yi kafara da shi, ka rarraba ma bayin Allah. Sai ce, ya Rasulullah, kaga wannan dabino da kaban? Ya ce, ni ne mafi cancanta da shi fiye da kowane talaka. Don haka ina son don Allah annabi ka taimake ni, wannan dabino a ban in ji in yi lalura ta da shi a matsayin kafara. Manzo Allah ya ce, tafi, Allah ya yarda da wannan. Kware da gaske. To kaga wannan yana nuna mana irin tausayi na ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Malamai suka ce daga kansa ba wanda aka yadda ya sake yin haka. Mu ba mu yadda, ba a yadda mu iya lamunce ma mutum yayi wannan ba. Wannan khususiya ce ta annabi shi kadai, domin shi ɗaya ya isa ya fidda kai daga da'irar laifi kuma ka fita. In mun kalli wannan, ya sha maimaituwa mabambanta. Wata mata da ta musulunta, akwai wasu 'yan uwa nata, in an yi mutuwa sukan zo su yi mata kuka 19 na arziki, saboda su jahiliya har wasiya suke bari, in mun mutu, idza mitu fan'ini bima ana ahaluhu wa shaqqi alayya aljayba yabnata ma'abadi. To sai ta ce, ya Rasulullahi, su wane da su wance in an yi mun mutuwa gidana suna zuwa su ragargaje su yi kuka na 19 na arziki, gashi musulunci ya hana. To ya Rasulullahi, ni ko in har aka yi musu mutuwa ban je na rama kukan da suka yi mato, tsakani da Allah na ci amanansu. Sai manzo Allah ya ce, to in an musu mutuwa ki je ki da gargaji kukan ki, har ga Allah babu laifi. To kaga wannan matsayi ne nasa shi kadai wanda yake iya fidda kai cikin da'ira kuma ya sake dawo da kai. Muna roƙo Allah ya ba mu albarkan ma'aiki. Na'am.
Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda baya bayyana kabbara harama ko sallama a cikin sallah?
Bai
bayyana kabbara harama.
Wanda bai bayyana kabbaran harma ko sallama bai da sallah gabaɗi, ƙwarai da gaske, domin dukan su farillu ne. Kabbaran harma farilla ne, sallama ma farilla ne. Kuma dole ka yi ilani da kabbaran harman nan, bi an yusmi'a nafsahu wa man yali, ka ji da kanka da wanda yake nan hannunka na hagun ko na dama. Wannan ana bukatan haka. Shi kabbaran nan ta harma dole ne ya zama al-mu'arraf bil alif wal lam, ka ce Allahu akbar. Dole ana bukatan ka yi wannan kuma ka yi lafazi a bayyane, ba kawai za ka zo Allahu akbar kenan ka duka, mutum ya zo da gudu Allahu akbar. Kaga wannan ba a san ma me kace ba. Tana da sharuɗa guda 12. Falaha 12 mas'alatan in hitalla wahida lan tanaqid takbiratul ihram. In ɗaya ta fita, kabbar har ma ba ta yi ba. Don haka dole ne a kiyaye a yi ta daga tsaye, kana mai fuskantar alƙibla, kana mai jinkirta sai liman yayi kai ma kai da sauransu. Haka ita ma sallama tana da irin waɗannan shuruɗu ɗin. Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Allah da riga mai guntun hannu, ko hakan ya halatta?
Babu laifi. Eh?
Kamar mai guntun hannu haka.
Na'am, babu laifi a yi sallah da riga mai guntun hannu, saboda al'aura ta inda ta rufe maka al'auranka to shikenan. Shi hannu ba al'aura bane, dan mutum ya bar shi babu laifi. Amma akwai kamala wanda ake so mutum ya sa tufafi cikakku. In ka kalli mutanenmu na Murtaniya, Murtaniya wata ƙasa ce nan cikin Magarib, wato Allah ya ba su karatu. Akwai a Shanaghida, wasu ƙabilu ne su duk abin da suke karatu haddace shi suke duka. In dai karatu za su yi to hadda kawai suke. To abin mamaki, mutane ne da zaka ga da yawa a sallah ba su damu da ba sallah muhimmancin sutura ba, kuma mafi yawan sallan su taimama suke, mafi yawan su sallan su taimama suke. Amma fa wajen karatu mamaki suke, malami ya zo ya yi karatu da littafi a hannu. An ce da yawa mutanen Masar da ake turuwa da mutanen da ke makwabtaka da su, in malamai sun zo jami'o'insu suna karantarwa da littafi, sai su sace littafin su gaya malamin zai yi.
Wallahi sace littafin suke. In dai ka zo ka gagara karantar aji, sai su yi ta maka ihu, ce a wannan ba malami bane, saboda su duk abin da za su karanta sai sun haddace shi. Da gaske suke karatu, ba da wasa ba. To jama'a, wannan yana da kyau mu ma mu daure. Shehu Dan Fodiyo yana cewa haddace karatu yana da muhimmanci. Ya ce saboda za mu iya kaddara wataran ana iya samun wani bala'i, duk littattafan namu su ɓace. Ya ce to in ba a haddace ba, ya za a dawo da abin da ya kuce? Kuma gaskiya ne. To amma tsakani da Allah jama'a, muna da sakaci wajen haddace karatu ƙwarai da gaske. Ya kuma kamata yanzu in mun ga irin malaman mu duk sun haddace su Muhtasar ba sai Risala gaba ɗaya an haddace su. To amma mu a yau ga littafin ma a hannunka, jan bakin sai ya gagara saboda caccanzawan zamani. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dan haka wajibi ne mu tashi tsaye, mu samu mu tantance wannan, mu yi karatu mai kyau. Allah kuma Ubangiji ka ba mu sa'a, Allah ka yaye mana damuwan mu baki ɗaya. A ƙarshe akwai Malam Bello Rawiya, ɗaya ne daga cikin
Ya dibi mu ya tuna da mu akan harkar musulunci. Shine dalilin Allah Ubangiji ya sa ya kawo mana wanga malami na wannan nan cikin Janyau. To zowa ta yana cikin Janyau ba ƙaramar rahama ba ce gare mu, babban rahama ce, babban rahama ce, babban rahama ce. Saboda hakan ga, don Allah, don Annabi, mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma bawan Allah ga da ya ƙara jajircewa ya faɗa mana gaskiya. Kuma in ya faɗa mana gaskiya, Allah ya taimake mu mu yi aiki da ita. Saboda hakan ga wanga malami da Allah ya kawo muna, to tun lokacin akwai Janyau tun tana ƙarama, ko malami ya zo ba da wani mai wani karatu ko mai wani abun nan ne, sai in ya zo daga cikin gari, ko shi ko duk shekara-shekara 'yan kaka ta yi sai ya zo ya yi. Saboda hakan ga yau ga mu da manya-manyan malamai a cikin garin Janyau. To shi ma wata babban rahama ce gare mu. Don Allah, don Annabi, mu ƙara taimaka ma bawan Allah ga. Kuma maganar da kai ta Aminu Mai Kemis, ka ƙara mai kaya, don ba shi ka ɗauka su ba, Allah zai taimake shi ya ɗauke su. Don Aminu Mai Kemis ya kai ko a kayan da kaga kana ganin ka ya aza da ya aza ma kai ne, ko kuma ka aza mai ba kai ka aza mashi ba, ƙara mai lunkin su, Allah zai taimake shi ya ɗauke su. Don mutum ne na ƙwarai, mutum ne na ƙwarai ga dukkan makwabta. Dan na zo wuri ne muna magana, akwai wani yaro nan ɗan ɗan marigayi Mamuda, makwauci ne. To ya ga yaro ne kuma sun haɗu da shiya, ya ce to yaron ga abin da ya kamata ya yi, bari ya ɗauka ya sa shi makaranta da inda yaro ne yake da shi su yi ta yi, don in ya bashi ya lalace suna tare da yaro ne, yaro ne zai lalacewa. To irin wagga ba duk makwabci za ka samu ya ɗauki irin wagga ba. Saboda hakan gani ce maka Aminu Mai Kemis duk abin da ka aza mai zai ɗauka, kuma Allah zai taimake shi ya ɗauka. In Allah ya so, Allah zai taimaka ya ɗauka, don mutum ne na ƙwarai kuma wanda ka kula da addini ne da makwabtaka. Saboda hakan ga malam, godiya muka yi, mun gode, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya ƙara maka ɗaukaka, Allah shi ƙara maka ɗaukaka, Allah shi ƙara maka ɗaukaka. Assalamu alaikum.
Ubangiji Allah ya gwada mana mun dawo shi lafiya. Mai anguwa ya umarce ni da in yi godiya wa malam da dukkanin masu taimakawa ga wannan majalisi. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah shi raya ma malam zuri'a shi, kuma Allah ya shirya mashi da mu da shi baki ɗaya. Alfiran da ke cikin wannan anguwa, Allah ya ƙara sada mu da su. Shirin da ke cikin wannan anguwa, Allah ya kare mu daga gare shi. Shirin mutum, shirin aljani, shirin dabba, shirin ƙarfi, Allah ya kare mu.
Allah kai mana arzikin da babu talauci bayanai. Allah kai mana waɗafi na alhairi. Albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Jawabai illa dai jawabi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma gaskiya alkhairi babba Allah ya kawo shi a wannan unguwa ta Janyau. Sai ƙara godiya ga Allah saboda Malam Yakub, watan a halin da muke ciki yanzu, dukan unguwar ta same shi, to ta samu babban alkhairi wanda shike ba dai sai an faɗi ba. Duk yadda za a ce kaza, to sai da ce an gode. Ba mu cewa ku yi muna ƙwace, ba mu cewa haka da, amma dai alhamdulillah, tunda muna samun damu taho a yi da mu. Gani na yanzu na nan Gusau da aka haife ni, amma ina ganin ban shigo Janyau so biyar ba duk rayuwata in ba zuwan Malam Yakubu a wannan wuri. Na san Janyau iyakar zarafi tun ina ƙarami, amma da in shigo a ce to gaskiya ban shigo ba sai zuwan Malam Yakub. Kaga wata baiwa ce ta Allah. Iyaka dai muna godiya, muna godiya. Allah shi riƙe muna shi, shi raya mun baki ɗaya rayuwa mai albarka, mai tsawo kuma mai albarka. Kuma wannan unguwa Allah ya ƙara yadda ita da yake kuma za ka ga wuri ne mai albarka da iyaka zari a cikin garin Gusau, ita wannan unguwa, saboda sananna ce a ko'ina. Yan ce Janyau sananna ce, hususan mazaunanta na asali, albarka da aka gare su ta wadata da kuma zama bayan Allah gwargwado, don shi ka kawo ka ga wuri na albarka daga asali ne mafi yawanci. Don haka Allah ya saka da alkhairi malam, kuma Allah ya biya ka abin da muka saurara gare ka ko muke ji muke amfana. Allah ya amfana da mu, kuma Allah ya sa ya zan har aljanna, ya zan guzuri ne gare mu, saboda ba guzurin da ya fi dai addini ko ibada, kuma ba guzurin da ya fi sauraron Alkur'ani lokacin azumi da lokacin da ba na azumi ba. Babban godiya irin gamu ba lokacin azumi ba, amma Ƙur'ani ya zan lazimi gare mu. Kaga iyaka albarka kenan. Wasu sun aje sun ruhe sai azumin ya zo, amma ga mu da azumin da ba azumi gashi nan muna ta yi. To kaga iyakar baiwa kenan ta Allah gare mu. Iyakar baiwa kenan. Har mun saba sai mu ji kamar azumin muke ma. Kaga an gode Allah, muna godiya. Allah saka mai da alkhairi. Kuma kullum umarnin da yake muna, mu dai ta karatu, mu yi karatu, mu koyi ilimi, mu koyi ibada. To kaga ba saboda babu abin da kai ilimi din. Babu abin da kai ilimi. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Kada mu tun da jawabai an yi su, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, muna godiya gare ka. Ba dubaran mu bace, ba ƙarhin mu ba ne, ba ikon mu ba ne. Allah, hikima ka ita ta tara mu haka. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara haɗa kanmu ga wannan wuri mai albarka. Allah Ubangiji, muna roƙonka, malam Allah shi ƙara mai fahimta, Allah shi ƙara mai basira, Allah shi ƙara mai haƙuri da jama'a. Domin hankurin zama da jama'a ba ƙaramin aiki ba ne, horewa ce ta Allah. In Allah bai hore ma ba, babu shakka ko mutum ɗaya, biyu zuwa uku ba ka iya zama da su, saboda kowa da irin halayen da Allah ya mai daban-daban. Amma cikin hikima Allah ya ƙaddari malam da haƙuri da fahimta, yana nan tare da jama'a. Kowane irin hali ka zo da shi, zai karɓe ka ya rungume ka, kuma manufa ta ya kai ka ga shiriya cikin yadda Allah. Da yawa ya yi haka. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah shi albarkaci zuri'arka.
Abinda muka saurari wannan wuri, Allah ka ba mu ikon mai amfani da shi. Duk masu taimakawa na zahiri da na baɗini, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka biya su, Allah ka ƙara ƙarfafa zukatansu, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa ma zuciyarka bisa ga wannan aiki da aka yi. Allah kuma shi kare ka da kariya ta ga dukkan sharrin mai sharri, shi kare mu baki ɗaya. Alhamdulillahi, walillahi alhamdu.